Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, kun ji irin 'ya'yan da wahabiya suke yayewa. Wannan kuma a wajen su ma wai malami ne wannan yaron. Kun ji irin katobaran da yake yi ko? Shi yasa mai Ashifa Alqadi Iyad yake cewa duk wanda ya ce rigar annabi ta yi datti, rigar annabi kawai ka ce ta yi datti, to hukuncin kisa ne a kanka. Saboda yanzu babu shari'ar musulunci. Takalmin manzo Allah fa, wannan takalmin ita ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta ya baiwa sayyidina Abu Hurairah, ya ce ka riƙe takalmin nan ka shiga cikin gari, duk wanda ya ganka, duk wanda ya haɗu da kai ya ga wannan takalmin kuma ya yarda da ɗayantuwan Allah, ka ce zai shiga aljanna. Takalmi fa, manzo Allah ce duk wanda ya ga takalmin nan, ka ɗaga takalmin su gani, duk wanda ya ganta kuma ya yarda da cewa Allah ɗaya ne ba biyu ba, ka ce zai shiga aljanna. Wannan takalmin da ita aka yi Isra'i, da ita aka yi Mi'raji, da ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ga Allah, ya ga Allah takalmin tana kafansa. Wannan takalmin fa, ina wani wanda kake ganin cewa zaka iya zai iya zuwa kusa da takalmin? Takalmin manzo Allah bai fi kowa ba? Takalmin manzon Allah? To bari jama'a ku ji bambancin irin wannan product din da kuma sufaye iyayen gidanmu. Wannan magana da ya faɗa ya mun daɗi, kuma yawanci wannan ita ce aƙidar su. Wannan ita ce aƙidar su. To bari ku ji aƙida irin na sufaye iyayen gidanmu. Shugaban sufayen zamaninsa shine Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yana cewa walaiti ya kasi budaini idlaini fawqahu walaiti ya kasu diqi laiti ka Ja'fari. Ina ma in zama kamar Sayyidina Al-Hasan a wajen manzo Allah, ko Sayyidina Al-Husaini, ko kuma Sayyidina Abubakar, ko Sayyidina Ja'far. Shehu Ibrahim ya ce wannan duk suna da matsayi da yawa wajen manzo Allah. Wannan suna matsayin suna da girma. Shehu yake cewa walaiti akunu al-yawma, walaiti akunu al-yawma turbata na alihi, turbata na alihi. Shehu Ibrahim ya ce ina ma in zamanto kaman turbayan da manzon Allah ya taka. Ba takalmin ba. Shehu Ibrahim ba takalmin ba. Cewa yi ina ma ya zama shine turbayan da wannan takalmin ta taka. Turbayan da wannan takalmin ta taka. Shehu Ibrahim ya ce tafi ni. Turbayan da takalmin ya taka. Walati akunu al-yawma turbata na alihi. Ina ma a ce ko da so ɗaya a ce ni ba mutum aka yi ni ba, an yi ni ne turbayan da manzon Allah ya taka. Wanda wannan takalmin ya taka, ina ma in zama haka. Ina ma in zama haka. Shi ko Yusufun Nabahani cewa yake yi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Daifa aka jejjefe shi, Zaidu yake tattare mishi. She Yusufun Nabahani ya ce kana yalqa anhu alhijaratu zaidan inna ruhi lina'ali zaidin fida'u. Yusufun Nabahani ya ce raina na ba da shi fansa ga takalmin Zaidu. Ba fa takalmin manzon Allah ba. Ma'anan ka ba da rai fansa, ma'ana wannan takalmin Zaidu ya fika. Takalmin Zaidu ya fika. In ji Yusufun Nabahani, kana yalqa anhu alhijaratu zaidan inna ruhi li na'li zaidin fida'u. Raina na ba shi fansa ga takalmin Zaidu, ba fa takalmin manzon Allah ba. Idan Yusufun Nabahani zai ba da ran shi fansa ga takalmin Zaidu, ya kuke tunanin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Subhanallah. Jama'a, kuna ganin abun a fili yake fa. Waɗannan suna su dama yawanci da'awa ne. Da'awa ne. Mu ahlus sunna ne, mu ahlus sunna ne, mu ahlus sunna ne. Ahlus sunna kake ja an ce takalmin Annabi Muhammadu ya fi kowa? Ka gaya mun sa'an takalmin a cikin halitta. Gaya mun sa'an takalmin a cikin halitta. Gaya mun sa'an. Ina sa'an takalmin yake? Takalmin Annabi Muhammadu? Wannan mutane kuna jahiltan waye manzon Allah. Kuna jahiltan waye manzon Allah. Ba ku san manzon Allah ba. Ba ku san manzon Allah ba. Wallahi wannan maganar inda ce inda ke da shari'ar musulunci ne, wannan hukuncin kisa ne akan shi. Saboda haka mai Ashifa ya faɗa, ka ce kawai riga manzon Allah ta yi datti, hukuncin kisa ne akan ka. To bare ka ce an ce takalmin manzon Allah ya fi kowa, ka ce wai bai fi kowa ba, kana inkari, kana musu. To gaya mun sa'an takalmin. Gaya mun sa'an takalmin. To kaga wannan bambanci ne a fili.
Lokacin da malamin ku yake cewa ƙura na hancin dokin Mu'awiya, ƙura na hancin dokin Mu'awiya ta fi Umaru bin Abdul Aziz daraja irinsa irinsa dubu. Ƙura, ƙura ba, kuma in za a ɗaure shi a ɗaure a ce ya kawo hujja, wallahi ba shi da ita. Kuma ya faɗi maganin tana nan tana ta yawo, wanda kuke ƙoƙarin dangana mishi cewa shi profesa ne. Ya faɗi wannan magana, Mu'awiya fa, a cikin sabon ma fa Mu'awiya ake magana. A cikin sabon Mu'awiya. Sannan yanzu an zo an yi maganar takalmin annabi kuma ya fi kowa, kun ce wannan ƙarya ne, wanda ya faɗi wannan jahili ne, bai san me yake yi ba, wannan aƙida ta kafirci ne. Me yasa ku kullum tunaninku yake ragegge ne? Gashi kun ce, ko in ce gashi malamin ku ya faɗa, kuma ba wanda ya fito ya faɗi wannan maganar cewa wannan maganar malam ka faɗa ba haka ba ne, ko kuma kawo mana hujja. Kawo mana hujja. Ƙura Umar bin Abdul Aziz ba, Umar bin Abdul Aziz. Amma an ce ƙuran da ta makale a hancin dokin Mu'awiya ta fi Umar bin Abdul Aziz irinsa irinsa guda dubu. Amma kuma takalmin annabi bai fi kowa ba. Takalmin annabi. Wanda takalmin annabi ko ta fi irin su Mu'awiya, irin su Mu'awiya miliyan 1. Kai ba miliyan 10. Wallahi takalmin annabi ta fi irin su Mu'awiya mutum miliyan 1000 wallahi. Wannan takalmi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wai ana cewa ai kada ce a cikin kowan ya kamata a ce kaza kaza, a ce ba kowa ba a cikin kowan a ware. Kai dai baka daga cikin mutumin da takalmin annabi fi suwa. Idan ana ganin cewa a kaddara taslimi jadali a ce takalmin annabi bai fi a wasu mutane da takalmin annabi bai fi su ba, to kai dai baka daga cikin wannan mutanen da wannan takalmin bai fi. Akwai wani yaro mai bakin kare haka dan Bauchi, wanda kwanan nan za ku ji maganganunsa akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wasu abubuwa. Ya fito dan yayi suna ne. Wani yaro ne za ku gan shi mara albarka, shi ma ya hau kujerar malinta, wanda yana cin zarafin mutane daban-daban daban-daban, amma ba a taɓa tanka sa ba. Amma wannan karan ya taɓo inda ba za a iya ƙyale shi ba. Dagon yana magana wani lokaci za ku ga kaman an miƙo kare daga bene, haka za ku ga bakin nashi ɗan dogon baki, wani yaro mai ɗan dogon baki, ina fatan za ku gane shi. Tunda abin da ya ɗauko kenan, to insha Allah mu kuma za mu ɗauko muku shi, za mu jijjige muku shi, za mu ɗaura muku shi a ma'auni na mizani. Shin wannan yaron ya kai ya riƙe mic har ya yi magana da sunan da'awa? Ya kai? Amma kaga sun bashi kujera, sun bashi dama, sun bashi masallaci, ya zo na ta zagin mutane. Hatta kai yau kuma an zo magana ake akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su abin da kullum suke dubawa shine ba takalmin ake dubawa, me takalmin ake dubawa. Izzul abdi izzu maliki, girman bawa girman mamallakinsa. Duk abin da yake na manzon Allah, wannan abin na manzon Allah ne, wannan alfarman ta manzon Allah tana nan. To saboda haka mu ɗauko muku shi, za mu jijjige muku shi insha Allah, za mu jijjige muku shi, mu ɗaura muku shi a mizani kamar yacce muka yi mai gemu a makogoro. Insha Allah za mu fara ma wannan yaro, za mu shiga cikin aiki albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mutane san waye shi ma tukunna. Wannan shine abin da za mu zo. An wuce wannan waje na cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina za a ga manzon Allah? Ba zai yiwu a ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sun yadda ana iya ganin wanda takalmin annabi ma ya fi shi daraja. Shi ne malamin su Ibn Taymiyyah, takalmin annabi ma ya fi shi, ana iya ganin sa. Gashi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta a cikin littafin sa Ar-Ruh, ya faɗa cewa tabbas bayan rasuwar Ibn Taymiyyah an gan shi, wanda daga cikin wanda suka gan shi yana cewa wa qad haddathani ghayru wahidin mimman kana ghayru ma'ilin ila Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah annahu ra'ahu ba'da mautihi wa sa'alahu, kuma ya ga Ibn Taymiyyah bayan ya rasu, wa sa'alahu an shay'in kana yushkilu, ya tambaye shi wani abu da yake rikitarwa alaihi min masailil fara'id, daga mas'aloli na raban gado, wanda wannan raban gado ma Allah ne da kansa ya raba gado. Amma yau ga Ibn Taymiyyah bayan ya mutu an gansa ya zo yana bayani dangane da abin da ya shafi raban gado wa gairiha, da watan banda wannan ma da watanta.
Yace fa ajabahu Ibn Taymiya, kuma sai bashi amsa bisawabi, da katarta da dacewa, ya bashi amsa mai kyau. Sai almajirin sai ce kar ku ji wannan magana a ce an ga mutum bayan mutuwansa ku ɗauka wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wannan ya ce wa bil jumlati, wannan jumla da muke gaya muku, ya ce to fa haza amru, wannan wani irin al'amari ne la yunkiruhu, ba wanda yake musun wannan al'amari illa man huwa ajhalun nasi bil arwahi, sai wanda yake shine mafi jahilcin mutane da al'amarin rai, bil arwahi, da al'amarin rai, wa ahkamiha, da hukunce hukuntanta, wa sha'aniha, da sha'anin rai. Ba wanda zai musun wannan abun sai wanda ya kasance dama can jahili ne, bai san ilmul arwah, bai san ahkamiha, bai san abubuwan ba. Saboda haka idan har za a ga wani, to ina ganin manzo Allah sallallahu alaihi
E, kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. E, wai ana magana akan kabaru ahad zanniyu subut. Aba malam, to wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aqidarsa ɗariƙar Tijjaniya.
To alhamdulillah yan uwa, wallahi da na ji mutumin nan ya buɗe baki yana magana akan wannan ilimin, har kunya ya kama ni, kuma na tausaya mishi, saboda sunan topic din ma bai iya kira ba. Wai kabaru ahad, kabaru ahad, kabaru ahad. To mu ɗauke shi ma a matsayin ana iya dangana kabar da a matsayin hadisi. Kamata iya ce kabarul ahad. Idan kuma hadisi ne, ba hadisu ahad ba ne, ya kamata ya zama hadithul ahad, hadithul ahad. Dole a samu wannan ma'arifa din. To kaga wannan ya nuna cewa kwata-kwata ma wannan ba ɓangaren shi ba ne, kwata-kwata ba ɓangaren shi ba ne yake so ya magana akai. Shi yake so zai yi magana ya rasa menene zai ce. Wai dan dariƙa bai kamata ya ce wani abu akan wannan ba. Wannan magana mu ba mu yi cewa komai akai ba, saboda malamai sun riga da sun yi magana akai. To amma tunda wani zai ga cewa ai mu yara ne, bai kamata mu yi wa wannan mutum, gashi nan wasu za su ga wannan ciyawan da yake fuskansa su ɗauka shekaru ne ko wani abu. A'a, wannan fenti ne, fenti ne, ba wani shekaru ba ne, fenti ne, fenti ne. Kuma mutum ne wanda yake ɗauke da nifaƙa a cikin zuciyarsa, yana ɗauke da duk wani abu. Kwanaki ya fito na maganan cewa duk wani abu da yan ɗariƙa suke sai sun hana su yi, sai sun dawo. Dama maulidi ne kaɗai rage, maulidin ma sai sun hana su yi. Shi duk wani abu da yake na ɗariƙa, damuwarsa ya ga cewa in dai ɗan ɗariƙa zai yi magana, shi a zatansa wannan magana da Profesa Makari ya yi, ya zaci cewa Profesa shi ya kawo magana. Tabbacin cewa duk wanda zai fito ya magana akan wannan kadiyar ya nuna cewa bai ma san wannan ilimin ba, bai ma san wannan ilimi ba. Malamai tuni sun yi rubutu masu yawa akan abin da ya shafi ilmul hadisi ruwayatan da kuma abin da ya shafi ilmul hadisi dirayatan. Malamai sun riga sun yi rubutu masu yawa wanda wannan maganar kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mutum ba zai iya magana akan wannan ɓangaren ba, ba zai iya magana akan wannan fannin ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Kuma ba ka yi wa kanka adalci wajen saka bakinka akan wannan maganar ba, ka saka ne da mummunan manufa. Mu kuma billahi azim za mu kunce ma zani a kasuwa, tunda duk abin da za ka yi sai ka shigo da maganar ɗariƙa. Ai ba Profesa Makari ba ne yake magana wai kabarul ahad, wai kabaru ahad zanni subut. Me wannan? Me kabaru ahad zanni subut? Wannan wani ilimi ne wannan kabaru ahad zanni subut? Haba da Allah. Kuma sannan ka zo ka ce za ka yi magana akai. Ana magana akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi wanda ake da shi ahad. Wannan hadisi, in an ce hadisi mutawatiri, hadisi ne da sama da mutane da yawa sun rawaci wannan hadisi. Misali kamar hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya tanadi wajen zaman sa wuta. Wannan hadisin sama da sahabbai 75 ne suka rawaito wannan hadisi. Kamsun wa sab'una rawaw man kazaba minhumul asharata summa tasaba. Sama da mutum 70 ne suka rawaici wannan a cikin sahabbai. Daga cikin su akwai asharatul mubashiruna bil jannati, inji Suyudi. Shi kuma Shehu Abdullahi bin Fodi, shi kuma abin da ya faɗa cikin Misbahur Rawi ya ce bal faidu ilmin ka hadisi man kazab. Bal faidu ilmin yana misali akan hadisi wanda yake mutawatir, wanda yake hadisi mutawatir. To.
To yanzu ba maganar shi ake ba, ana maganar hadisi ahad. Su malamai a wannan ɓangaren da suka yi wannan rubutu cewa suke yi wannan zanniyu subut wa gairuhu al-ahadi zannan hasala, zannan hasala wa gairuhu al-ahad, kamar da shi Abdullahi faɗa. Wani hadisi ahadi ne, to ana zato ne, ba wai an kushe ba ne, a za ta iya yiwuwa, za ta iya yiwuwa. Shi yasa aka yi rubutu masu yawa kafin Professor Makari yayi wannan bayanin. Kafin Professor, in ka je ka duba muqaddima na Imamu Muslim na littafinsa, muqaddima kawai duk ya warware wannan maganganun, ya kawo su ne a aikace. Akwai maganar da Imam Muslim yake faɗa, saboda akwai babi da Imam Muslim ya kawo a cikin muqaddima wanda ke bayani akan cewa babu bayanu annal isnada min ad-din. Ya kawo a cikin ƙarƙashin wannan babi, ya kawo maganan Abi Zinad, wanda Abi Zinad ne shi kuma ya samu ne daga wajen malamansa, yake cewa adraktu bil Madinati mi'atan kulluhum ma'mun. Yace Abi Zinad, baban Abi Zinad, ya ce ya je Madina ya tadda mutane sun fi 100 wanda dukkan su kulluhum ma'mun, dukkanin su amintattu ne, dukkanin su amintattu ne. Sai ce ma yukazu anhumul hadithu, sai dai kuma ba a karɓan hadisi a wajensu. Me yasa? Yuqalu laysa min ahli, ba su cancanta su yi ruwayan hadisi ba. Ga malamai ne sun kai malamai, amma ba su da ahaliya na ba da ilimin hadisi. Kaga wannan yana nuna maka cewa a wannan tsarin za a iya samun matsala. Shi yasa su malamai suka bi wannan tsarin wajen ganin an yi rubuce-rubuce masu yawa, an yi rubutu masu yawa. Abdullahi bin Mubarak yake cewa, Abdullahi bin Mubarak yana cewa al-isnadu min ad-dini. Shi wannan isnadi fa addini ne. Isnadi haddathana wani, haddathana wani, haddathana wani, ya ce addini ne. Yace walau lal isnadu, ba dan isnadi ba, ya ce laqala man sha'a ma sha'a, da kowa na da ikon ya faɗi duk abin da yake so a ce daga manzon Allah aka ji. Sannan ga wani bayani duka a ƙarƙashin wannan, a cikin bayani na ishi Imam Muslim wanda ya kawo a ƙarƙashin wannan babi nasa, yake cewa shi kuma wannan Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas ne yake cewa, yana cewa samitu Abdullahi yaqulu bainana wa bainal qaumi alqawa'im, tsakaninmu da tsakanin mutane fa shine kafa hujja, ya'ani al-isnada, yana nufin kafa hujja, kafa hujja, a kafa hujja, kawo daga ina ka ji, kawo daga, to wannan akan wannan tsarin ne sai aka zo aka fara, aka zo aka kawo wannan ilimi na wannan mustalahul hadis. A wannan ɓangare na mustalahul hadis sai aka ɗauki duka wannan abin da shafi ɓangaren hadisi mutawatiri da hadisi ahadi. Ana bin hadisi ne na wanda ake magana, ake bin ilmul hadisi dirayatan. Akwai ilmul hadisi ruwayatan, wanda shi na magana kan matanin hadisi. Shi kuma wannan yana magana ne kan ilimin hadisi channel, yadda hadisin ya zo maka. To wannan shine aka bi. Shi yasa shi Abdullahi ya rubuta littafin sa Misbahu Rawi, wanda Imam Suyuti ya rubuta littafin sa Alfiya, Zainuddin Iraqi shi ma ya rubuta littafin sa shi ma Alfiya akan wannan duka wannan ilimin. Duka abin da Imam Shehu Abdullahi ke faɗa cikin Misbahu Rawi, yana cewa abin da yake ɓangaren ilimi da zai magana kan ilmul hadisi dirayatan, yake cewa mawdu'uhu shay'ani matanun wa sanad. Abubuwan da wannan ilimi ya kunsa shine abubuwa guda biyu. Gayatuhu tamyizu maqbulin warad. Gayan abin da ake so tamyizu maqbulin, a mayyaze wanda yake hadisin da za a karɓa da hadisin da ba za a karɓa ba, hadisin da ba za a karɓa ba. To wannan shine aikin da aka yi. To shine sai ake cewa wannan hadisin zai iya yiwuwa annabi ya faɗa. Za a iya samun kuma hadisi wanda gashi an rubuta da isnadi da komai, amma hadisi annabi ya karɓa ba. Amma shi da ya zo magana ta yi gabas, shi sai ya zo sai ya yamma. Ana magana kan isnadin hadisi, ana magana ne akan isnadi na hadisi wanda yake hadisi ahadi, ba hadisi mutawatiri ba. Saboda a ƙarƙashin hadisi ahadin nan, a ƙarƙashin sa ne aka samu hadisi azizi, hadisi mashhuri, hadisi fardi, ga sunan dai duka a ƙarƙashin wannan ne aka yi aikace aikace duk aka fito da irin waɗannan hadisi mashhuri, hadisi azizi, hadisi fardi. Daga wannan kuma a wannan ne aka samu hadisi sahihi, hadisi da'ifi, hadisi wanda yake hasani. To shine da ya zo shi zai juya akalan abun, Wai duk wanda yake bin Tijjaniya ba zai yi wannan maganan ba. Shi a zatansa dan ɗariƙar Tijjaniya ne faɗi wannan magana. Shi bai san ga maganganu da yawa a cikin ilimi ba. Malamai sun riga sun yi rubutun da yawa, shi yasa maganan yayi gabas shi yayi yamma. Shi yasa kar wai ku ga wai tulin gemu, tulin gemu ba shi ne karatu ba. Tulin gemu ba shi ne karatu ba. Dama shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zargin ma da ake musu, ai akwai alamun gemu, suna barin gemu kaman zai fasa makogoron su. Daga zargin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake musu, ai akwai barin gemu. Saboda ka shi wannan barin gemu kuma kar ku ɗauka waya ce a wasu ce an yi rashin kunya saboda wai shi ba babba ba ne, ba wani babba ba ne. Wannan gemun fenti ne, fenti ne. Kuma billahi azim in ya isa yayi magana ya fito yayi bayanin wannan ilimin tiran tiran tiran, wallahi ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba. Saboda haka yadda tsarin abu
Suna da nabi ce wane wane ya kai ya kama kafan takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ladabi da su faɗi wannan ko. To in ka zo shi sai kai ka ɗauka, yaya za a ce takalmi ya fi mutum, mutum kuma shine ashraful khalq. An fahimta? Da kaza da kaza da kaza da ɗan adam, ɗan adam shine ashraful makhluqin. To ya zaka ce takalmi ya fi shi? Sai a ce a'a, ba takalmi aka fada ba, duk takalman duniya ai ba za su kai mutum ba, amma takalmin wa? Sai ka duba wanda aka danganta takalmin zuwa gare shi, shi zaka kalla ba takalmin ba. Ba haka ba ne ba. Gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yafi komai kanshi. Gumi kowa na gudun gumi, kan jiki na kanka ba kana gudu ne, amma ka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba. Aka ce gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaza na manzon Allah, komai inda.